Ka yi masa karci ya tada fitina, masu gidan su goya wancan baya hana mutum haƙƙinsa. Ko mutum ana zaune da yana haya a cikin gidansa haka koran dan wai ba shi da shi, sai dan mai gida ya isa ya zama saurayi, wato gurshi keken saurayi, sai a yi masa ɗaki a cikin gidan ko a yi masa ɗaki a cikin gidan ga ba sauran masu haya, tunda ba gidansu ba ne dole wannan yaron ya dinga zama a cikin gidan ina abin da ya ga dama, ga iyalinsu ba abin da ba zai faru bayan da za su yi, zalunci ne wannan. Ko gida ya zama na haya ce za a yi, a ce an ba matan aure haya kuma an ba gwagware haya gidan, dan shi mara shi ba abin da zai iya bashi a haka. Duk haka ake a wannan ƙasar tamu. To sannan haka kurin sai Allah ya dinga yi mana ruwa kurin shikenan. Alfarma muka samu ba dan zamanin annabi ne alaihi salam tun Allah ki fadda mu zai. To saboda haka ai istighfari kuma a gyara irin waɗannan zalunce-zalunce da muke fama da su na zamantakewan da ba ruwanmu da komai. Ko wani mutum hakurin ya je fito da shara kurin sai kunna mata wuta, hayakin ne tiƙaƙa ya tiƙaƙa ya damu jama'a, amma shi ba ruwansa. Kaga ba daidai ba ne. Ko mutum ya je kashe beraye a gidan zai ya zubar da berayen a tsakar kinguwa, shi ma wannan zalunci ne. Ko kuma haka kurin wai an zo an yi shara, an yi shara, hukuma wata zo ta kwashe ba, sai mutane su ɗebo shara su kata kan hanya. Hanyar nan ta jama'a ce. Ko sallah kuka tashi akan hanya mutane kuka tsare musu, Allah ba karɓar sallar zai ba. Akan hanya zalunci ne. Annabi sun abu hadisin Abu da yaƙi aka je aka dawo, aka sauka sansani, wani suka zauna suka tsara hanya. Annabi alaihi sai ce wanda duk suka zauna kan hanya nan ba su da jihadi, ga sun je sun dawo. Ai kau da abu daga cikin shi'abul imani, rassan imani da annabi sai da guda 79, akwai kawo da kazanta da kan ya kwa da cutar da mutane. To muddar ka kawo ka zuba, to ka cire wa kanka ɗaya daga cikin shi'abul iman. Wanda kuma kullun so ake kai wa kanka, ka auna kanka kai geji, kamar da ake gejin iska ta taya a ji ta cika ko bata cika ba. Kullun so ake kai wa kanka geji dangane da wannan guda 79 da annabi sai faɗa, daidai kake da su ko baka da su daidai. In baka da su dai kana da sauran rana aka ba. Kama haka ake ta yi. Wai sai a ce masu mulkin ne ba su zo sun ba, in an haka dole ne su zo su kwashe. To ya ƙarshen rashin basira kenan, domin wannan ba zai shine maganin warware matsalar mutane ba. Masu hankali sun ga ba a zuwa a kwashe, dole su nemi masu mulkin, a samu masu hankali a je a zauna, to ga abin da yake faruwa da mu da kuma fitar da kyakkyawar hanya wadda haka ba za ta dinga faruwa ba. In an tara sharar, ga wakilin mu zai zo ya faɗa, ga wakilin ku shi kuma zai zo. Idan aka ga shara ba a kwashe ta ba, to kai na unguwa laifinka ne, kai kuma gurin hukuma laifinka ne. Wanda shi yake warware matsala ba mutane su ɗebo shara zuwa ba, ba su da basira ta warware matsala ce ta hanya wacce take ba ta hankali ba, kuma su je su yi wannan su cuto. Domin duk wanda suke wannan, ni dai ina da kwanan sanin yanda na san al'umman nan take ta Annabi alaihi salam, yanda mutane suke cikin masu baiwa, duk wanda ya zuba wannan na san ya cutatar da kansa. Ba da banza nake cewa mutane iyaye su hana 'ya'yansu zuba wannan ba. Wancan da na faɗa suka ƙi yadda, gashi kun gani har yau. To ana ta yin haka ɗin. Al'ummar mu tana da daraja, masu daraja ba gane su zaka yi fili ba. Kana zuba wannan wani zai wuce tarar da shara ya komo da baya, ko ya hau ta kan taransa bai so ba, ka gama yawo. To don haka ya kamata mu duk wannan zalunce zaluncen da muke, ya kamata mu daina yin sa, a gyaggyara al'amura, a samu hanyoyin warware matsaloli, mu kyautata tsakaninmu. Yanzu Ubangiji zai saki abubuwa tunda bai riga daina sauraron mu ba. Sau da kuma na ta roƙon dai a kar a ci gaba da jin tsoro, a ci gaba da yin dai addu'ar, tunda yana karɓa. Kun garan nan an yi ruwan najin ko Litinin ne, ai da ya je ya dawo sai da aka yi najin wajen turmi 8. Da kaga wannan ya nuna mana akwai alamun alheri, kuma wanda ake ƙanana ƙananan ma Ubangiji yana sa masa albarka, domin wanda suke noma sun ce har raɓa ce take sauka, gashi kaɗan ɗin ne amma albarka tana cikinsa, shukar ba ta yin wani abu na lalacewa. So da ka ci gaba da addu'a kuma a sasanta tsakani. Duk irin wannan zalunce zalunce ya kamata mu rabu da shi. Allah taimake mu, Allah ya ba mu damuna mai amfani, Allah ya sa mata albarka, kuma duk abin da yake cikinta na haɗari kowane iri ne Allah shi ya san shi, muna fatan Allah ya maganta mana. Sannan kuma wannan fuji'a da ake ta fama da ita, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya tsayar mana da ita haka.
Wanda suka rasa irin wannan, Allah ya musu gafara, Allah jikansu, kuma Allah ya tsayar mana da irin wannan al'amura da suke faruwa, domin ya haka tana faruwa an san ba lafiya ba ce irin wayannan abubuwan. Kuma za ga in an zo fuji'ar, sai ga wanda suke da amfani a cikin mutane, wanda in sun kauce wataƙila sai a shekara 100 ba a mai da gurbinsu ba, to sai ga su ne Allah yake ɗaukewa. So da ka Allah ya mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka dakatar mana da wannan wasifa haka. Allah wanda suka da suka yi musu gafara, damuwa da aka yi taimakon Allah duka mai mana kafara, ka mai da shi kusaci gare ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ويمزح النساء والصبيان ولا يقول إلا حقا، ويرى اللعب المباح ولا ينكره، ولا يرتفع على عبيده وإمائه في مأكل ومشرب وملبس، ولا يمضي له وقت في غير عمل لله أو فيما لا بد له منه من صلاح نفسه، ويخرج كثيرا إلى بساتين أصحابه فيأكل منها تطيبا لقلوبهم، ولا يحقر مسكينا.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
ولا يهاب ملكا لملكه، يدعو هذا وهذا إلى الله دعاء واحدا، ولا يشتم أحدا، ولا يعيب مضجعا قط. إن فرشوا له اضطجع، وإلا جلس على الأرض واضطجع عليها. وكان لينا يعفو ويصفح، ويبدأ من لقيه بالسلام ويصافحه، ولا يعرف مجلسه من مجالس أصحابه، لأنه حيث انتهى به المجلس جلس، وأكثر جلوسه إلى القبلة، ويكرم كل داخل عليه، ويسره بالبساط والوسادة، ويؤديه نصيبه بالبشاشة، ويكني أصحابه. الحمد لله.
الحمد لله.
ولا السلام.
Allah ya ƙara maka buɗi, saka da alkhairi.
ويمزح النساء والصبيان. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa mata da ƙananan yara kakaci, kamar a zo a yi raha, yakan musu kakaci. Amma sai a shekha ya ce wala ya ƙulu illa haƙƙan. In ya zo kakacin baya faɗar komai sai gaskiya. Lokacin da wata mace ta zo neman mijinta, sai mata kakaci, ya ce a mai farin nan a ido? Sai ta yi wani guri haka, ya mai fari a ido? Ya ce akwai wanda ba fari a idonsa. Sannan kuma sai ta gane wasa yake mata, sai ta dawo cikin nutsuwa, ce kuma na same shi, in na gan shi a ɗan taguwa zan ɗora shi. A mijina za a ɗora a kan ɗan taguwa? Ce komin girman raƙumi ba taguwa ce ta haife shi ba. Kaga shine la yaqulu illa haqqan, ba faɗa sai gaskiya. Tun da ce fari a idansa, duk mutum akwai fari a idansa, kuma duk raƙumi taguwa ce ta haife shi. Lokacin da tsohuwa ta zo za ta shiga gida, ya yi mata magana, ya ce mata tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Ya ta ɗora hannu a ka, domin ta san mayan ɗiƙo anil hawa. Ɗora hannu ta ce na shiga uku na lalace. Ta shiga gida tana kuka. Nana Aisha radiyallahu anha ta tambaye ta menene? Ta ce ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai ta ce kwantar da hankalinki, ba yana nufin ke ce ba za ki shiga aljanna ba, a'a, ko za ki shiga aljanna ba za ki shiga da ƙira jikinki ta tsufa ba, sai an sake ƙere ki tukunna an dawo da ke budurwa. Shine yana nufin ayan nan da take cikin suratul waqi'a, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran uruban atraban. Sannan sai ta fashe da dariya da ta ji cewa ba abin nan ba ne ba, cewa ba za ta shiga aljanna ba. To shine mizahi din yana wannan. Sannan akwai dan Abu Talha radiyallahu anhu, kuma dan Ummu Sulaimin radiyallahu anha, yana da wani tsuntsu Nugairu. To sai tsuntsun ya mutu. To yaro da tsuntsu yana wasa da shi, in ya mutu ai kaga za a shiga wani abu, zai ta ƙoƙari, in ma sallah ce zai ce wa tsuntsun sallah, zai ƙoƙari ya masa kabari, yi wane ne. To da tsuntsun ya mutu, Annabi alaihi sai kan shiga gidan. To da in ya gani sai ce Abu Umair, ma fa'alan Nugair? Sai tambaye shi abin da ya samu tsuntsun. To tsuntsun ya riga mutu, sai ke masa wasa da wannan. To Annabi alaihi yana wa yara irin haka.
Amma kuma duk da wannan kakacin yana lura da yadda ake ɗora yara kan ƙa'ida. Ko wurin da aka ba shi kai masa